Ga matsala ta faru a Najeriya, ga kuma irin halin da ake ciki na baƙin talauci. Shin wane irin hanyoyi kuke ganin za a bi domin a samu warwarar wannan cukurkuɗaɗɗen zare da ya cukurkuɗe? Da dama daga cikin shahararru a ɓangaren addinai guda biyu a Najeriya, ɓangaren addinin Islama da ɓangaren addinin Kiristanci, yanzu haka sun sha fama kuma suna ta kiraye-kiraye ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akan cewa tsare-tsaren fa da ake gudanarwa a halin yanzu a ƙunshin gwamnatin nan tasa fa sun yi yaji da yawa. Guda daga cikin wani jigajigai a cikin addinin Kirista ya fito ya gaya shugaban ƙasa cewa tsare-tsaren da aka bujurwa tsarin ƙunshin gwamnatinsa sun yi tsauri ga al'ummar Najeriya. Domin ku halin da ake ciki a yanzu a Najeriya fa, talaka yana rasa abin da zai sa a bakinsa. Ma'ana dai talaka baya iya cin abinci sau biyu, wanda da masana tattalin arziki suna iya cewa talaka baya iya cin abinci sau uku a rana. Maimakon a ƙara gaba, amma yanzu an ƙara sauka zuwa kan mataki na biyu. Wanda masana harkokin lafiya suna cewa cin abinci sau uku a rana shine mafi taƙaitar abin da za ka iya ci wanda za ka samu ka gamsar da garkuwar jikinka ka samu abin da take so. To amma tsare-tsaren shugaba Bola Tinubu sun hana al'ummar Najeriya su samu su ci abinci sau uku a rana, kamar irin su cire tallafin man fetur, uwa uba kenan, cire tallafin karatu da kuma cire tallafin wutar lantarki, wanda a halin yanzu ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aike wa zauren majalisar wakilai wata doguwar wasiƙa cewa yana buƙatar su amince masa ya ƙara yawan haraji da ake karɓa daga wajen kamfanoni da kuma dukkanin wasu haraje-haraje, kamar irin su harajin VAT da ake karɓa na yau da kullum da sauran dukkanin wasu al'amura na haraji da ake karɓa a Najeriya. A daidai lokacin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya aika musu da wannan wasiƙa a zauren, majalisa ta yi taza ta yi tsifa akan waɗannan muradai na ƙunshin gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu na cewa wannan majalisa ta amince masa ya ƙara harajin VAT da dukkanin wasu haraje-haraje da ake karɓa daga ɓangaren 'yan kasuwa ne ko kuma kamfanoni wanda gwamnati take karɓa. To amma sai dai wasu na kallon, musamman ma ƙwararru a ɓangaren tattalin arziki, suna ganin cewa a Najeriya yanzu fa komai ƙasa yake yi banda abu ɗaya kacal. Wannan abu ɗayan kuwa shine asusun gwamnatin tarayya, wato lalitar gwamnati. Ita ce take ta bunƙasa, take ta bunƙasa, ana ta loda mata kuɗaɗe wanda ba su da adadi ma. Haka zalika masharanta akan al'amuran yau da kullum, musamman ma akan abin da ya shafi tsimi da tanadi, sun tabbatar da cewa yanzu fa halin da ake ciki a Najeriya ko kuma irin tsarin gwamnatin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bijiro da shi shine wani tsari wanda yake mafi tsada, ko kuma a ce tsari ne na jari hujja, wanda yake nuna cewa dukkanin wanda yake da kuɗi yana fargabar cewa zai iya rasa kuɗaɗen nan nasa. Talaka kuwa shi dama ba a yin ta tasa, wanda ya jefa tsoro da razani a cikin zukatan dukkanin wani attajiri da yake Najeriya na jin tsoron cewa wata rana zai iya talaucewa ko kuma wani ɗan lokaci kaɗan mai zuwa zai iya durƙushewa ya talauce. To ya kamata dai mahukunta, musamman ma tsagin gwamnatin tarayya, a yi duba na tsanaki musamman ma akan wannan hali da al'umma suke ciki, a sauƙaƙa musu, a bijiro da wasu sabbin tsare-tsare waɗanda za su kawo sauƙi ga al'ummar Najeriya. Domin kuwa waɗansu mutanen suna kallon cewa ko da a ɓangaren dabbobi ma, idan ya kasance akwai wani shugaba a cikinsu, sai ya fahimci cewa akwai ƙanana a ciki suna jin yunwa ko kuma wani bala'i ya taso wa waɗannan ƙananan. To a cikin wannan garken dabbobin fa za a samu jagoransu wanda yake shine shugaba, zai tsaya akan waɗannan ƙanana ya ga cewa ya tsaya kai da fata, ya ba su dukkanin wata kariya da zai iya ba su a wannan lokaci da suke neman fuskantar barazana. To amma sai ya kasance wasu na kallon cewa ba a fuskantar wannan jin ƙai da tausayawa da affafawa a cikin ƙunshin wannan gwamnati mai ci, duba da irin halin da ake ciki da kuma irin lafuzzan da ake ji daga bakin shugaban ƙasa, duk da cewa ba su da tsauri amma kuma ba a iya ganin su a aikace, kamar irin wani hali na yin biris da rayuwar da al'umma suke ciki, duk kuwa da cewa an san irin halin da suke ciki, amma ba za a ɗauki wani mataki a kai ba, kuma duba da cewa wannan hali da al'umma suke ciki ko kuka bujiro da shi. Ga matsala ta faru a Najeriya, ga kuma irin halin da ake ciki na baƙin talauci. Shin wane irin hanyoyi kuke ganin za a bi Domin a samu warwarar wannan cukurkuɗaɗɗen zare da ya cukurkuɗe. Sai mu ji daga gare ku.